Barka da zuwa tashar tsakar gida. Abdul Jabbar ya bayyana dalilin da ya sa ya tuba ya kuma janye tubansa ana dab da za a kama shi. A yammacin jiya ne dai hukumar 'yan sanda suka yi awon gaba da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, kai tsaye kuma aka miƙa shi kotun da ke ƙofar kudu, inda daga nan kuma alƙali ya iza ƙiyasa gidan gyaran hali, inda za a ci gaba da zama ranar 28 ga watan nan. Sai dai a jiya dab da kama shin, jaridar Daily Trust sun samu tattaunawa da malamin, inda ya amsa tambayoyin da suka yi masa, wanda a hira ya tabbatar musu da ba gudu ba ja da baya akan da'awar da ya fara, sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. A hira Abdul Jabbar ya tabbatar da cewa wannan muƙabala wasan kwaikwayon shi da aka shirya aka kuma tsara komai tun kafin a zo gurin. Duk wasu tsare-tsare da ya san da su kafin ya zo gurin, an canza su. An tsara za a yi komai a buɗe, daga baya an yi a rarrafe. An ce za a yi kai tsaye, daga baya aka ce naɗa za a yi. An ce za a bani damar naɗa, daga baya aka hana ni damar. An ce za a gayyato alƙali daga ɓangarori huɗu, daga baya aka kawo guda ɗaya kawai, wanda daga baya ma muka gane daga ɓangaren waɗanda suke tuhuma ta ma yake, kuma ma wanda ya fi tsanani a cikinsu. Kuma aka naɗa shi alƙalin muƙabalar. To ta ya za a ce an yi adalci? Ya ƙara da cewa a tarihin duniya ban taɓa jin inda ake muƙabala irin haka ba. An ba da minti 5 ga mai tambaya, minti 10 ga mai ba da amsa, an kuma ba da minti 5 ga mai yanke hukunci ya yi bayani. Kuma shi alƙalin tun daga farko har ƙarshen muƙabalar, ƙalubalanta ta yake yana kuma goyon bayan abokan muƙabala ta. A taƙaice ma ya fi masu ƙalubalantar tawa zafafawa. Wanda sai bayan muƙabalar na samu gamsassun hujjoji na hotuna da bidiyo da suka tabbatar da a ɓangaren su yake. Ko a wallafa shi na Facebook za ku tabbatar da haka. Da aka tambaye shi game da sautin murya da aka ji shi yana neman afuwa da janye kalamansa bayan muƙabalar, sai Abdul Jabbar ya ce, bayan hana ni damar bayyana wa mutane inda na samu wannan fatawatawa yadda za su fahimta, sai mutane suka fusata suka ɗauka wannan zantuka daga ni suke kawai. Hakan sai ya sa lamari ya tsananta, mutane suka yi ƙololuwar fusata. Wasu ba su sanya abin yake ba, kawai gani na suka yi a zaune ana min tambayoyi, ina ba da amsa babu isasshen lokaci. Hakan kawai sai ya sa suka yanke zantuka na ne, ni na ƙirƙiro su. Sai hankali ya tashi, mutane suka tunzura, gari ya yamutse. Sai makusanta na suka shawarce ni, tunda tilasta musu aka yi suka yi min saɓanin fahimta. Ce ne musu ka janye kalamanka don hankali ya kwanta. Abdul Jabbar ya ƙara da cewa, fata na shine idan Allah ya sa muka yi nasara a kotu, a sake shirya wata muƙabalar, inda za a bani cikakkiyar damar da zan tabbatar da mutane waɗannan zantuka suna cikin littattafan nan, ba daga ni suke ba. Na janye kalamai na ne kawai na amsa cewa daga ni suke, saboda a zauna lafiya, in ji shi. A ƙarshe Abdul Jabbar ya bayyana saƙonsa na ƙarshe ga malamai cewa su fahimci shi fa addini abu ne na hujja, bayan da za a yi su canja fahimtar wani da tasu. Akwai wasu ɓangarorin addinin da su ma ba su yarda da waɗannan littattafan ba, miliyoyin al'umma. Misali Shi'a sun fi mutum miliyan 300 a duniya, kuma ba su yarda da waɗannan littattafan ba, kuma hakan bai hana su kasancewa musulmi ba. Haka Qur'aniyun. Amma in aka tambaye ni me yasa ba zan yi shiru da bakina ba, nakan ba da amsa da ta yaya za ku amsa waɗannan matsaloli ga kafirai? Kowa ya san da lamarin nan amma ba wanda yake magana akai. Bayan kammala muƙabala, ana jiran aji matakin gwamnati kan wannan lamari da kuma janye kalamai da tuban da Abdul Jabbar ya yi. Sai aka ji shi yana ci gaba da karatuttukansa a shafukansa na sada zumunta da nufin ba da amsoshin muƙabalar da aka yi. Sai dai a jiya kwatsam sai ga sanarwa 'yan sanda sun yi awon gaba da shi.
Jama'a assalamu alaikum. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka yi akan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara na kalaman ɓatanci akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagari na kowa, ya ba da umarnin gudanar da bincike. Yau 16 ga watan 7 na wannan shekara ta 2021 an kammala bincike kuma an gurfanar da shi a gaban babbar kotun addinin musulunci da ke ƙofar kudu a nan Kano bisa wannan tuhumar. Yanzu haka yana tsare a hannun hukuma bisa umarnin alkali. Mai sanarwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI.